أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, tashar Wisal Hausa TV, ina muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Ahlul Baiti, shirin da muke kawo muku shi akai-akai domin wayar mana da kai akan darajar wannan gida mai albarka, wato gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shirin da ke wayar mana da kai akan haƙoƙin masu dangantuwa ga wannan gida da sanin darajojinsu da martabansu da gwagwarmayansu a cikin addinin Musulunci. A yau ma kamar kullum mun sake gayyato muku Malam Abdulrahman Rayyan domin ci gaba daga inda muka tsaya akan bayani kan su wane ne Ahlul Baiti. Malam Abdulrahman, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Abdulrahman, a makon da ya gabata ka faro bayani akan su wane ne ke shiga cikin wannan gida na Ahlul Baiti, bayan ka yi mana bayanai akan ma'anan kalmar a larabce, ka yi mana bayani akan ma'anan Ahlul Baiti da Ahlul Baiti, har ka zo bayani akan cewa amma a cikin ma'ana ta shari'a wannan kalma malamai sun bata ma'anoni daban-daban, ma'ana masu shiga ƙarƙashin wannan kalma. To a yau ina so in ɗan dawo da kai baya kaɗan, ka sake yi mana bayani akan cewa su wane ne ke shiga ƙarƙashin wannan kalma mai albarka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kamar yadda Malam Abdulaziz ka ambata, a zaman da ya gabata mun yi bayani takaitacce game da abin da ake nufi da Ahlul Baiti a yaren Larabci, har ma muka fara magana game da ma'anar shi a wato harshe na shari'a, inda na ambaci cewa akwai maganganu guda biyar, wato har inda muka fara magana game da ma'anar shi a shari'ance. Idan ba a manta ba, a wancan zaman da muka yi na yi bayani cewa kalmar Ahlul Baiti idan aka ambace ta a harshen wato addinin Musulunci, wato harshe na shari'a, abin da ake nufi shine waɗanda ke da dangantaka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan muka bi ta a wannan ma'ana, za mu ga wato ma'ana ce mai faɗi, kamar da yadda na ambata a satin can, yadda masu dangantaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna da yawa, kuma kowa na dangantaka da shi ta wata hanyar da wancan bai dangantaka da shi ta wannan hanyar. Shin waɗannan duk ake nufi a matsayin Ahlul Baiti ko kuma ba haka ake nufi ba? A satin can har na ambato wato maganganun malamai game da wannan, da ya ce malamai na da maganganu waɗanda za mu iya kai su kamar magana biyar. Wato ƙauli na farko wanda ya ce Ahlul Baiti su ne waɗanda aka haramta macin sadaka. Wannan shine ƙauli na farko, wanda shine ƙauli na jumhurin malamai. Cikinsu akwai Imamu Shafi'i, akwai Imamu Abu Hanifa, sannan akwai wato Imam Ahmad a wani ƙauli nashi, sannan wasu gungu na malaman Malikiya su ma sun tafi a kan wannan ƙaulin, wanda yake cewa Ahlul Baiti su ne waɗanda aka haramta wa cin sadaka. Ƙauli na biyu, kamar yadda na fara bayanin, shine wato ƙaulin da yake cewa Ahlul Baiti su ne iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato matan shi kenan, da kuma wato zuri'ar shi su kadai. Duk wanda baya cikin matan shi, baya cikin zuri'ar shi, Ba Ahlul Baiti ba ne. Kaga 'ya'yan baffanu, 'ya'yan kawunai haka da sauransu, da kawunan ma duk ba sa shiga ciki kenan a kan wannan ƙaulin. Ƙauli na uku, wanda shine ƙaulin da yake nuna cewa Ahlul Baiti na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ne zuri'an na Fadima kawai. Ƙauli na huɗu shine ƙaulin da yake nuna cewa Ahlul Baiti su ne duk wani wanda ya haɗa dangantaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun daga kakan shi Ghalib, san Ghalib wato Ibnu Fihir Ibnu Malik. To duk wanda a taƙaice dai duk wani Baƙuraishi, saboda duk wani Baƙuraishi za in ka bi dangantaka shi za ka ta tike ne a Ghalib ibnu Fihr ibnu Malik.
Suna nuna kenan duk Qurayshawa.
Duk Qurayshawa Ahlul Baiti ne. Sannan sai kauli na ƙarshe, wanda shi ne ƙaulin da yake nuna cewa Ahlul Baiti su ne duk wani mabiyi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wannan ƙaulin, kamar yadda ya gabata, mu ma za mu iya shiga ciki nan. Haka mu ma za mu iya cewa mu Ahlul Baiti ne a bisa wannan ƙaulin.
Bisa wannan ƙaulin, gaskiya ne.
Sannan za mu iya shiga kenan a bisa wannan ƙaulin. Idan muka koma ga shi ƙaulin farko, za mu ga wato ba haka kawai malamai suka faɗe shi ba, akwai dalilin da suka dogara gare shi ga su wajen yin wannan ƙaulin. Dalilan na da ɗan dama, amma za mu taƙaitu ga dalilai biyu ko uku.
Na'am. Wato ƙaulin da ke cewa, zancen da ke cewa su ne waɗanda aka haramta wa cin sadaka.
Yawwa, zancen da ke cewa su ne waɗanda aka haramta cin sadaka. Kuma kamar yadda na ɗan fara bayani a zaman da ya gabata, ƙauli na biyu da ƙauli na uku suna da alaƙa mai ƙarfi da wannan ƙaulin. Shi wannan ƙaulin na farko, kamar yadda a gurguje, kamar yadda na riga na ambata, akwai hadisi da aka rawaito daga Zaid ibn al-Arqam, wanda wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi, wanda a ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar wa al'ummar shi abu biyu, ya musu wasiya da su. Abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umarta al'ummar shi da su riƙe littafin Allah. Na biyu kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa udhakirukumullah fi ahli baiti, wato ina tuna muku Allah wajen ku kiyaye min iyalan gidana. To Zaid ibn al-Arqam, wanda shi ne sahabin da ya rawaito wannan hadisin, bayan ya rawaici hadisin, wanda daga cikin almajiransa sai mai tambaya, wanda wannan almajiran ana ce mai Hussein, sai ke ce mai alaysa nisa'uhu min ahli baiti, matan shi ba su ba ne ahli baiti? Sai ce eh, nisa'uhu min ahli baiti, lakin ahlu baituhu man hurima sadaqa, wato matan shi iyalan gidan shi ne. Sai ya amfani da lakin, wanda wannan wani uslubi ne da Larabawa suke ko malaman balaga suke ce mai ta'kidu, wato almadh bima yushbihu dham. Da ya ce lakin din, abin da za ka yi tsammani shine kamar yana cewa a'a, ai ba su ba ne. Da ya ce lakin din, ƙara ƙarfafa wannan magana ya kuma ƙara kawo wasu mutane da su shiga cikin Wanda shi Hussein bai ambata ba a tambaye shi, a inda yake cewa wato su ne waɗanda aka haramta cin sadaka, su ne Alu Aqil, Alu Ja'far, Alu Ali da Alu Abbas.
wasu waɗanda bai ambata ba.
Wannan hadisi na farko kenan, wanda kamar yadda muka ambata Imam Muslim ya rawaito shi. Hadisi na biyu kuma shine wato hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi, wanda kamar yadda shi ma ne mun ambace shi a satin da ya gabata, a zaman da muka da ya gabata mun ambace shi, inda sahabbai suke da wata al'ada na wato kawo zakkar dabinansu a duk lokacin da suka zabge shi daga kan itaciyar dabino, suka kawo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan ya ba da shi ga wanda suka cancanci wato cin sadaka. To an samu wani lokaci da aka tara wannan zakar a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, jikan shi Hassan ibn Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, ya zo lokacin yana yaro kenan, sai ya sa hannu ya ɗau wannan dabinan, sai ya sa a bakin shi ya so ya ci. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga haka, sai ya sauri ya ce mai kuh kuh kuh, wato a Hausance kenan kul kul.
Annabi ya ce mai fitar da wannan dabinon karkaci, domin me? Mu alul baiti ne, Allah ya haramta mana cin sadaka.
Na'am.
Kaga wannan yana cewa iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne wanda aka haramtawa cin sadaka. Akwai wani hadisi ma da shi ma yake ƙara ba da wannan ma'ana wanda ba ambace shi a zaman da ya gabata ba.
Na'am.
Wanda wannan hadisin shi ma Imam Muslim ne ya rawaito shi ta hanyar Abdul Muttalib ibn Rabi'a ibn al-Harith. Shi Abdul Muttalib ibn Rabi'a ibn al-Harith yana ba da labarin wani abu da ya faru ga baban shi Rabi'a ibn al-Harith da kuma Al-Fadl ibn Abbas lokacin da iyayensu, wato Al-Harith ɗin kenan kakan Abdul Muttalib, da Al-Abbas suka ce za su aika waɗannan yaran zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya ba su aikin karɓo zakka, ko su ma sa samu wani abu a ciki.
Kakan Abdul Muttalib.
A ƙarshe dai da suka tura su, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu ina wannan aikin bai cancance su ba. Saboda me? Domin mu iyalan gida ne da aka haramta mana cin sadaka. Kuma sadaka ba komai ne wato illa ausakhun nas, wato ƙazanta ce ta dukiyar mutane.
Na'am. Wato kamar a cikin wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa su ma suna cikin Ahlul Baiti.
Yawwa, yana cewa su ma suna cikin Ahlul Baiti. Amma dai abin da nake so masu wato kallon mu su lura da shi a hadisin nan shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa sadaka wato ausahun nasi ne, datti ne na dukiyar mutane.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Datti ne daga cikin
Mu kuma alul baiti ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta mana cin sadaka.
Gaskiya ne.
Kaga wannan ma yana ƙara ƙarfafa magana cewa cin sadaka, wanda wato ba sa cin sadaka, wanda Allah ya haramta musu cin sadaka, su ne Ahlul Baiti.
Su ne wa'anda. Na'am.
Wannan ƙauli na farko kenan.
Na farko kenan. Eh.
Idan muka je ga ƙauli na biyu, wanda shine ƙaulin da yake cewa Ahlul Baiti su ne waɗanda wato suke shiga cikin zuri'a Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma matan shi. Wannan ƙaulin
Wato matan shi da zuriyan shi kawai.
matan shi da zuri'ar shi kawai.
Eh.
A wannan ƙaulin su Al-Abbas ibn Abdul Muttalib baffanin shi duk ba sa shiga.
Eh.
Wannan ƙaulin al-Imam Ibn al-Arabi da kakken malamin malikiya nan da muka sani, wato yana cikin wanda suka ɗau wannan ƙaulin da ma wasu malamai da daban bayan shi.
Malikiya, eh, gaskiya ne. Na'am.
Abinda kuma suka dogara shi shine hadisin da aka sani a matsayin wato hadisin tahiya. Aga a hadisin tahiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da al'umma shi yadda su dinga yin tahiya a cikin sallah.
Eh. Na'am.
Inda Annabi ke cewa tahiya ta da sigogi daban-daban a cikin sigar at-tahiyatu lillah, az-zakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ta zo da shi daga ciki da Abdul.
To bayan tahiyar ai akwai abin da ake biyo da shi bayan tahiyar, wato salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi ya koyar da yadda sahabbai za su mai salati, inda yake cewa, inda a wasu riwayar salati yake cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Eh, salati ga Annabi sallallahu. Na'am.
Kaga a nan mai yin salati yana roƙawa wato iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu salati kamar yadda ya yi wa iyalan gidan Annabi Ibrahim.
Gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Ibrahim.
To akwai wata riwaya ta wannan hadisin, shi dai wannan hadisin, wanda ta fito da me ake nufi da Ali Muhammad a wannan.
A cikin wancan hadisin.
Yawa, wannan riwayar Abu Humaid As-Sa'idi shi rawaito wannan riwayar, inda yake cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi.
Na'am.
Kaga sai ya fassara me ake nufi da Ali Muhammad a can. Ma'ana abin da ake nufi shine azwajuhu wa dhurriyyatuhu, wato matan shi da kuma zuriyar shi.
To. Da zuriyarsa. Wato da wannan ne su masu wannan ƙauli na biyu suka dogara cewa ma'anan Ahlul Baiti su ne azwajuhu wa zurriyatuhu kamar yadda ya zo a
Eh, yawa, wannan shine kaulin da suka dogara da shi.
Na'am.
Yawa. Sannan sai kuma kauli na Uku, inda masu wannan ƙaunin suka nuna cewa zuri'an na Fatima ne kaɗai Ahlul Baiti.
Na uku. Kadai. Na'am. To su menene madogararsu?
Wannan su ma sun dogara da wani hadisi ne da ya fi shahara da sunan hadithul kisa.
Na'am.
Wanda a cikin wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito wata rana da safe yana sanye da wani bargo ko gado, sai wato Ali ya zo, Ali wato Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya shigo.
Sayyidina Ali. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shigar da shi cikin wannan gwadon. Haka da na Fatima ta zo ya shigar da ita, Hassan ya zo ya shigar da shi, Sayyidina Hussein ya zo shi ma duka ya shigar da su. To bayan ya shigar da su sai ke iya magana yake cewa Allahumma haula ahli baiti fa azhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum tathira.
Na'am. Tatahir.
Wato ya Allah, waɗannan iyalan gidana ne, ya Allah ka tafiyan musu da arrijis, wato ƙazanta, kuma ka tsarkake su tsarkakewa. Haka a nan iyalan waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira iyalan gidan shi a nan su ne na Fatima da Ali da Hassan da Hussein.
Hassan da Hussein.
To wannan masu wannan ƙaulin da shi suka dogara, da wannan hadisi suka dogara.
Da wannan hadisin suka dogara cewa waɗannan su kaɗai ne Ahlul Baiti a wurinsu. Na'am.
Yawa suna ma da wani hadisi bayan wannan.
To.
A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yaɗa da'awa, da'awar shi ta babbazu bayan ya kafa a Madina kenan, akwai wasu mutane da suke zaune a Najran. Wanda Najran in ka karanta tarihi ana za ga cewa to gari ne kafin musulunci, gari na Nasara.
Na Nasara ne.
Eh, to sun zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda su ji me yake tafa da shi. A ciki dai suka yi jayayya sosai da Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ya kawo abu su kawo abu, in ya kawo abu, ƙarshe suka ƙin imani da shi. To sai Allah ya sauko mai da wata aya, inda wadda ayar aka fasanta da ayar mubahala.
Na'am.
A wannan ayar mubahalar Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi mubahala da sahabbai. In aka ce mubahala, in zan fasata a Hausa ta, ni ba Hausa na iya sosai ba, kamar wato me zan ce mata ne,
Eh. Na'am. Kamar dai a fito dai a yi rantsuwa kuma a yi addu'a akan maƙaryaci misali.
yau kamar a yi tofin alatsi ne ga maƙaryaci.
To mun alatse ni ga maƙaryaci. Eh.
Yawa ban sani ba ko Hausa ta yi, ba Hausa na iya sosai sosai ba.
To, na'am, na'am. Ma'anar ta fito, ma'anar ta fito.
Eh, ina fata masu sauraro sun fahimci abin da nake nufi.
Eh.
To a wannan bayan da Allah ya saukar da ta aya tana cewa fa in haj
Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'a.
faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin.
Na'am.
Wato duk wanda ya jayayya da kai game da shi wannan Alkur'ani mai girma, game da gaskiyar shi, game da kasancewarka wato manzo da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko, to ga abin da za ka yi da shi. Ka ce mai faƙul ta'alau, ya ku waɗannan mutane da kuke jayayya ku zo.
Na'am.
Faƙul ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum, mu kira 'ya'yanmu kuma ku kira 'ya'yanku. Wa nisa'ana wa nisa'akum, mu kira matayenmu kuma ku kira matayenku. Wa anfusana wa anfusakum, mu zo mu da kanmu kuma ku zo da kanku. Idan muka taru me za mu yi? Thumma nabtahil, wato sai mu yi ibtihal, wato sai mu yi tofin alatsi ne.
Eh.
Fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin, mu sanya la'anar Allah akan maƙaryaci a tsakaninmu. Ma'ana duk mai ƙarya a cikin mu, tsakanin mu da ku wanda ya zama maƙaryaci, Allah subhanahu wa ta'ala ya la'ance shi.
Allah ya la'ane shi. Na'am.
To da Allah ya saka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan ayar, ya yi waɗannan mutanen bayani, ya kuma neme su da su taho a yi wannan mubahalar.
Na'am.
Har ma ya fita domin yin wannan mubahalar. Da zai fita sai ya ɗauki Imam Ali radiyallahu anhu, ya tafi da Nana Fatima radiyallahu anha da Hassan da Hussein.
Na'am. Na'am.
Wanda da wannan shi ma masu wannan ƙaunin suka ƙara dogara cewa da aka ce ya kira na da abna'ana, mu kira 'ya'yayenmu, Annabi sai ya kira Hassan da Hussein da Nana Fatima.
Eh. Hassan da Hussein.
Ya kira Hassan da Hussein. Da aka ce wani sa'ana, sai kira Nana Fatima.
Na'am.
Wa anfusana, sai ya tafi shi da Ali radiyallahu anhu.
Na'am.
To wannan ma yana cikin abin da suka dogara da shi wajen cewa wato Ahlul Baiti abin da ake nufi su ne zuri'an na Fatima radiyallahu anha, wato Hassan da Hussein da kuma duk abin da suka haifa.
Na'am. Sai kuma magana na zance na huɗu wanda kace su sun ce Ahlul Baiti su ne kowa da kowa, wanda mu ma din da ni da kai duk muna ciki. Su menene madogararsu?
Zance na huɗu shine zancen da suke cewa wato dukkan Qurayshawa Ahlul Baiti ne.
Na'am, na'am. Wancan da na kawo na biyar kenan.
Yau wancan na biyar ne da kawo.
Na'am.
Sun ce dukkan Qurayshawa Ahlul Baiti ne. San ba su ambaci wasu wato hujjoji da wannan ba, sun kawai dubi cewa Ahlul Baiti abin da ake nufi makusanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kuma waye fi kusa da shi kamar kabilar shi. Kusan wannan abin da suka dogara shi kenan. Sai zance na ƙarshe wanda yake nuna cewa duk wani wanda ya imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahlul baitin shi ne.
To sallallahu. Eh.
Wanda kamar yadda muka faɗa, mu ma duka a wannan ƙaulin mun riga mun shiga cikin ahlul baiti.
A wurin su.
Yawa shi wannan ƙaulin suna ɗan abubuwan da suke dogaro da shi.
Na'am.
Al misali, akwai hadisi da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yana cikin Sahihain daga Amr ibn al-As radiyallahu anhu, wanda ya rawaito cewa Annabi yana cewa: "Inna ala bani fulan laysu bi awliya'i, inna mawliya salihul mu'minin." Kamar da yadda hadisin ya zo, Annabi yake nuna cewa iyalan wani, yana nufin iyalan gidan shi, alal haƙiƙa ba su ba ne iyalan shi.
Na'am.
Ma'ana ana maganar alu wanda suka cancanci su gama alu hudun, kamar waɗannan ba su ne suka fi kowa cancanta. Wanda ya fi kowa cancanta shine wato salihul mu'minin, masu imani. To da wannan su ma suka dogara, masu wannan ƙaunin suka dogara da kuma wasu dalilai da suke da su akan cewa duk wani wanda ya imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ahlul baitin shi ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Har ma an samu wasu cikin malamai da suka sa wannan cikin waƙe wanda yake cewa: "Alun nabiyyi humu atba'u millatihi min al-a'ajimi was-sudani wal-arabi, law lam yakun aluhu illa qarabatuhu salla al-musalli ala taghi Abi Lahabi."
Atba'u. Wato wannan shi ma yana tare da masu cewa Ahlul Baiti kowa da kowa, duk wani musulmi ya shiga.
Ƙarfafa wannan ɗin suke ne, wato bi ma'ana in za mu ɗan hausatar da baitin a waƙe haka, za mu iya cewa alin ma'aiki fa su ne wanda duk suka bi hanyar da ya yi rayuwa kai, shi da duk sahabi, da dai iyalan gida ɗaya ne kawai ahali, da kai salati ga kasgen nan Abu Lahabi.
Masha Allah.
Wannan a taƙaice kenan. Daga cikin masu wannan ƙaunin akwai Imamun Nawawi haka da wasu gungu na malamai.
To mala. Na'am.
Wannan shine a taƙaice su ne akwalin da muke da su. Kusan duk dai wani ƙauli bayan wa'annan za ka samu yana da alaƙa da wa'annan.
Da wa'annan ɗin. To Malam Abdulrahman, Allah ya saka da alkhairi.
Eh.
Kafin mu ci gaba zan so mu ɗan ɗauki gajeren hutu, jim kaɗan sai mu dawo domin ci gaba da wannan tattaunawa ta mu. To jama'a, a dakace mu, za mu je gajeren hutu insha Allahu, bayan mintuna kaɗan za mu dawo domin ci gaba da wannan shiri. A kasance tare da mu.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
أعيش الحياة بنور الكتاب وهدي الرسول إمام الورى، وأقفو طريقا به الصالحون.
مضوا للرشاد وحازوا العلا.
ففيه السعادة فيه الهناء وطيب المعاش ونيل المنى، وتصفو الحياة بهدي الحبيب.
هلم فسر في ركاب الهدى.
الو.
هلم فسر في ركاب الهدى.
ليه؟ Okay.
أعيش الحياة بنور الكتاب وهدي الرسول إمام الورى، وأقفو طريقا به الصالحون.
مضوا للرشاد وحازوا العلا.
ففيه السعادة فيه الهناء وطيب المعاش ونيل المنى، وتصفو الحياة بهدي الحبيب.
هلم فسر في ركاب الهدى.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Jama'a, barkanmu da dawowa wannan gajeren hutu. Malam Abdulrahman, kafin mu tafi hutu ka yi mana bayanai akan zantuttukan malamai game da Ahlul Baiti, cewa akwai batutuwa ka kawo su guda biyar tare da dalilan da kowane zance suka dogara da shi. To yanzu muna so a nan ka fitar mana da cewa wani zance ne mafi inganci wanda malamai ke kansa, kuma menene yasa ya zama shi ne mafi inganci akan sauran zantuttukan da ka kawo. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, barkanmu da dawo daga wannan hutu. To Malam Abdulaziz, kamar yadda ya gabata muka ambata, malamai wato suna maganganun su ne tare da hujja.
Na'am.
In sun kawo wannan hujjar, sukan kawo kamar yadda ya gabata muka ambaci maganganun malamai, mun san cewa ba zai a ce duk waɗannan maganganun duka wato suna da, wato ba zai taɓa yiwu a ce duk waɗannan maganganun ya zama duka daidai ba ne.
Na'am.
Dole akwai wanda yake daidai, akwai wanda ya fi wani ƙarfi.
Dole akwai wanda ke daidai, akwai wanda ke kan kuskure.
Amma a taƙaice idan muka dubi maganganun, za mu ga akwai wanda suke da alaƙa da juna, kamar ƙauli na farko da ƙauli da na biyu da kuma ƙauli na uku.
Na uku.
Illa iyaka kawai bambancin shi ne a ƙauli na farko an nuna cewa wato duk wani mai cin sadaka an ɗan faɗaɗa shi, duk wani mai cin sadaka matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma 'ya'yansa da kuma wato baffaninsa da 'ya'yansu, kamar yadda dai a hadithin Zaid ibn al-Arqam ya nuna.
Kama wannan yana da ɗan faɗi wanda aka haramta mishi cin sadaka. Na'am.
A ƙauli na biyu kuma aka taƙaita zuwa ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da 'ya'yansa.
Da 'ya'yansa. Na'am.
Ƙauli na uku kuma aka taƙaita shi ga wato zuri'a ta Nana Fatima.
Na Fatima, kamar waɗannan sun ƙara taƙaitawa kenan.
Ba sun ƙara taƙaitawa. Idan muka dubi waɗannan akwal ɗin, ko kuma in ce waɗannan zantuttuka, za mu ga cewa magana ta farko ita ce magana ta fi kowace ƙarfi.
Na'am.
Ta yaya ta fi kowanne ƙarfi? Akwai dalilai ko dalilin da muka kawo da farko, idan muka dube shi,
Na'am.
dalili ne da yake ƙara nuna cewa, wato dalili ne da yake nuna cewa wannan ƙaulin shi ne ya fi ƙarfi. Kaga a dalilin ƙaulin farko mun kawo hadisin Zaid ibn al-Arqam, wanda sahabi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya fassara Ahlul Baiti da cewa abin da ake nufi da su su ne iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato matansa da kuma zuri'arsa, yawa wanda aka haramta cin sadaka, Alu Ali, Alu Aqil, Alu Ja'far da Alu Abbas.
Na'am. Sallallahu alaihi wato matansa da kuma waɗanda aka haramta musu cin sadaka. Na'am.
Sannan muka koma dalili na biyu da muka kawo, za mu ga wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ma ɗansa Hassan cewa mu iyalan gida da mamacin sadaka.
Sallallahu.
A hadisi na uku da na kawo, na ambaci cewa Al-Harith tare da Al-Abbas, wanda duk dangi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, kowanne cikinsu ya tura ɗan shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda a ba su aiki na tattara zakka.
Ƙwarai. Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Da Abdul Muttalib da Fadl kenan.
Yawwa, lada Rabi'a, Abdulmuttalib ɗan Rabi'a ne, shi ke ba mu labarin abin da ya faru ga baban shi da Rabi'a da kuma wato Fadl, wanda duka 'ya'yan bafanu ne.
Ɗan Rabi'a. Eh, ya faru. Eh, na'am, na'am. Fadl. Na'am. Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su cin sadaka saboda iyalan gidan shi ne. Haka nan akwai wani hadisi, duk da cewa 'ya'yan bafaninsu ne.
Duk da su 'ya'yan baffanninsa ne. Na'am.
Haka nan akwai wani hadisi da aka rawaito daga Nana Aisha radiyallahu anha wanda take cewa ma shabi'a alu Muhammadin منذ قدم المدينة من مأدوم من خبز مأدوم ثلاثا.
Na'am.
Take cewa alu Muhammad ba su taɓa ƙoshi ba wato daga wata gurasa wadda aka Haɗa ta aka mata miya da ta dai alfarma kwana 3 a jere.
Allahu akbar.
Kaga a fili wanda yake hadisin nan alu Muhammad da ake nufi a wannan hadisin ba yana nufin Yau ana nufin matansa kenan.
Ana nufin matansa kenan. Cikin wannan hadisi, na'am.
Kaga wannan hadisi an nuna cewa mata Annabi sallallahu alaihi wasallam suna shiga cikin ahlu baiti. Sannan akwai wani hadisi da shi ma aka rawaito daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana addu'a, yana cewa Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin quta.
Huta.
Wanda ali Muhammad a wannan hadisin shi ma abin da yake nufi iyalan gidansa, wato matansa kenan. Kaga muka haɗo duka waɗannan dalilan da hadisin Zaid ibn al-Arqam, wanda shi wato shakundum ne ake ce mai ko menene, wanda ya haɗo duka ya nuna cewa iyalan gidansa su ne 'ya'yan matansa, 'ya'yan baffaninsa, haka da sauransu.
Matansa. Da kuma zuriyansa, na'am.
Yau da kuma wato
Wa'inda aka haramta musu cin sadaka.
wanda aka haramta cin sadaka. Hakanan hadisin Abdulmuttalib ibn Rabi'a ibn al-Harith, wanda ya nuna 'ya'yan baffanu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su cin sadaka. Hakanan da irin waɗannan hadisan da suke nuna iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato matansa, su ma ahlul baiti ne. Kaga zai nuna mana cewa wannan kauli na farko shine kauli mai ƙarfi sosai. Akwai wasu dalilai ma bayan waɗannan, kamar ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma, ko kuma kafin nan inda Allah yake cewa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allah wa rasulahu innama yuridu Allah li yudhhiba ankum rijsa ahla al-baiti wa yutahhirakum tatheera.
Qarna fi
Wanda anan ma Allah subhanahu wa ta'ala yayi wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam magana da ahlul bait. To dai in muka tattaro waɗannan dalilan, sa nuna mana cewa wato ahlul baiti su ne waɗannan da muka ambata, matansa, 'ya'yansa, wato baffaninsa da kuma 'ya'yansu, su ne ahlul baiti.
Duka dalilan suna nuna cewa
Wanda wannan shi ne abin da ƙauli na farko yake faɗa. Idan muka koma ƙauli na biyu, za mu ga wato wannan hadisin da suka dogara da shi, hadisin wato Abu Humaid as-Sa'idi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara me yake nufi da ali Muhammad a cikin salati da muka sani, salatin da ake yi bayan an gama tahiyya a sallah.
Wa azwajihi wa dhurriyyatihi.
Yawwa, Annabi ya fassara shi cewa wa azwajuhu wa dhurriyyatuhu. Baya nuna wani takaicewa, kawai an ambaci wasu ne, wanda suka fi kowa cancanta shiga cikin ahlul baiti, wato matan shi da kuma zuri'ar shi.
wasu ne daga cikin Zuriyarsa.
Saka baya nuna cewa wannan ne. Kuma a ka'ida dama ta malamai shine duk wani abin da kake so ka fahimce shi da kyau, dole sai ka tattaro duk wani hadisi da yake da alaƙa da shi. Kaga da muka tattaro waɗannan hadisan da kuma wasu ayoyi da muka tattaro, sai nuna mana wannan hadisin ba wai takaicewa yake nufi ba.
ذكر أفراد العام لا يخصص العام.
Yawwa, kawai dai an ambaci wasu ne daga ciki. Idan muka je ga, saboda haka kaga wannan maganar ba
Wannan ya nuna an ambaci wani yanki ne daga cikin ahlul baiti, amma ba ana nuna su kaɗai ne ahlul baiti.
Ba a nuna cewa su kaɗai ne ahlul baiti.
Ba wai Matansa da zuriyarsa su kaɗai ne ahlul baiti ba.
Tabbas.
Na'am. To zance na uku kuma da ke cewa
Kauli na uku kuma wanda yake nuna cewa ahlul baiti zuri'ar Nana Fatima ne, wanda suka dogara da hadisin Alkisa.
Alkisa, na'am.
Shi ma kusan
Shi ma irin wanda ya gabata.
Yawa, shi ma kusan daidai yake da wanda ya gabata.
Ya nuna wani yanki ne daga cikin ahlul
Ya nuna yanki ne daga cikin ahlul baiti. Domin ka duba hadisin da kyau zaka ga cewa bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lulluɓe su da wannan gwadan, abin da yake cewa Allahumma haula ahlul baiti fatahhirhum tatheera. A wasu riwayar Annabi ya karanta wannan ayar inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum rijsa ahlil baiti wa yutahhirakum tatheera. Wanda da wannan masu waɗannan aqwalin, wannan zancen suka dogara cewa iya zuri'an na Fatima ake nufi. A wannan ba haka ba ne. Dan me? In ka dube shi zaga a hadisin zuri'an na Fatima kawai aka tattaro abu.
A'a, akwai waɗanda ba
Shin Ali radiyallahu anhu iya cikin zuri'an na Fatima? Ba cikin zuri'arta.
Ƙwarai.
Kuma Ali radiyallahu anhu yana da 'ya'ya wanda ba daga Nana Fatima, domin bayan rasuwar Nana Fatima Allah ya kara mata da Sayyidina Ali ya yi aure.
Ƙwarai da gaske.
Ya aure, ya kuma haifi yara da yawa.
Da yawa.
'Ya'yan da Ali radiyallahu anhu ya haifa da na Fatima ba su wuce 'ya'ya biyar ba.
Na'am.
Amma ya bar duniya ya bar 'ya'ya 20, fiye da 20 ma.
Kuma dukansu Ahlul Baiti.
Duka Ahlul Baiti ne.
Na'am.
Kaga tunda annabi ya kira shi a cikin wannan hadisin ya ce cewa shi Ahlul Baiti ne, ya ambaci cewa da Aliyu da Nana Fatima da Hassan da Hussein wannan ahlul baitihi ne, fa azhiba anhum rijsa wa tahirhum tatahira.
Na'am.
Kaga ya nuna a kafa hujja da wannan hadisin akan cewa zuri'ar Nana Fatima ne kawai Ahlul Baiti, kaga hujja bata kafu ba.
Bai mata su ba.
Haka ɗaya hadisin ma shi ma in ka dube shi zaka shi ma kusan haka ne.
Gaskiya ne.
A kafa hujja da shi akan cewa zuri'ar Nana Fatima su ne Ahlul Baiti, shi ma ba zai tafi ba, saboda shi ma dai akwai Ali radiyallahu anhu a ciki.
Na'am. Eh.
Kuma san cewa yana da 'ya'ya bayan waɗannan.
Na'am.
Sannan banda wannan ma, a cikin ruwayoyin hadisin za mu ga annabi yana ambatan wannan ayar kamar yadda na faɗa.
Eh.
Idan muka koma wa ayar za mu ga akan wata sauka, akan mata annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saka annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da ayar da aka saka wa matan shi ne, inda Allah subhanahu wataala ya raɗa musu sunan Ahlul Baiti. Ya yi amfani da ita saboda ya nuna ba su kaɗai wani Ahlul Baiti, a ciki ma akwai wasu.
To.
Eh, wato kamar Nana Fatima kenan da 'ya'yanta Alhassan wal Hussein radiyallahu anhum da kuma Sayyidina Ali radiyallahu anhu.
Eh. Wato annabi ya yi ƙoƙarin nuna ma al'umma cewa su matansa ba su kaɗai ba ne iyalan gidansa.
Yawa, ba su kaɗai ba ne.
Akwai wasu da suna shiga cikin iyalan gidansa.
Da cewa su Allah ya raɗa wa sunan kamar yadda yake ayar.
Eh.
To annabi ya nuna cewa ba su kaɗai ba ne, akwai wasu wanda su ma sun cancanta kuma suna da ƙarfi a wajen kasancewa wato Ahlul Baiti, wanda su ne waɗannan mutanen da muka ambata.
Na'am.
Saboda hadisin baya nuna iyakancewa,
Ya dai nuna wani sashi ne daga ciki.
kawai ya nuna wani sashi ne.
Na'am. To su kuma wa'ancan masu cewa Qurayshawa ne ahlul baitin gaba ɗaya fa?
A to wannan hadisan da muka
Ko da ke in dai har wa'ancan suka zamto suna da rauni, wannan ya fi wancan ɗin gaskiya ne.
wannan ya fi rauni. Da ƙauli na da zance na huɗu da na biyar, rauninsu kusan a fili yake.
Na'am.
Wannan a cikin wannan a ƙauli na biyar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da inna ahli bani fulan laysu bi awliya'i innama waliya Allahu wa salihul mu'minin.
Allahu salihul
Wannan baya nuna cewa Ahlul Baiti annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi. In ma ya nuna, to yana nuna kawai alu kamar yadda muka ambata, mutanen da suke da kusa da mutum, suke dangantaka da shi haka da sauransu, wanda duk wani wanda ya imani da annabi sallallahu alaihi wasallam yana dangantaka da shi, yana da kuma alaƙa da shi.
A ma'anan shi. Na'am. Wato abin da ma zai ƙara fito da raunin waɗannan batutuwan biyu, ai ba mu ga cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta cin sadaka ga kowa da kowa daga cikin musulmai.
Sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, kaga waɗancan hadisan na farko sun nuna cewa duk wanda yake ali Muhammad ne a haramta mai cin sadaka, wanda kuma a zamanin shi
Haka su ma Qurayshawa ba mu ji cewa kowa daga cikin Qurayshawa an haramta mishi cin sadaka ba, sai dai wa'annan.
a ina annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba su sadaka.
Ƙwarai da gaske.
Sahabban da suke zamanin shi da Qurayshawan da wanda ba Qurayshawan ba, mun san sun fi kowa ma kusa da shi in ana magana a cikin al'ummar shi ne.
Gaskiya ne.
Amma annabi yana ba sadaka. To inda baya ba sadaka ma, to ya ake da sadaka a lokacin?
Gaskiya ne.
Da a ce ali Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba sa cin zakka, ali Muhammad kamar yadda aka faɗa wannan ƙaunin ko Qurayshawa ne ko kuma wato duk al'ummar shi ne, me yasa ba za a sha'ata zakka?
Eh. Gaskiya ne.
Saboda ba wanda za a ba, tunda ali Muhammad ba sa cin zakka.
Haka yake.
Saboda haka waɗannan ƙauli guda biyun ba su da wannan.
Na'am. To Malam Abdulrahman, Allah ya saka da alkhairi. Idan na fahimce ka, ina so ka faɗa mana a taƙaice Ahlul Baiti su wane ne daga cikin makusanta annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda ka ce mana matansa na shiga, ‘ya'yansa na shiga, da kuma waɗansu daga cikin ‘ya'yan baffanninsa da wasu daga cikin baffanninsa. Su wane ne a taƙaice, cikin kalma, takaitacciyar kalma za ka nuna mana cewa su ne Ahlul Baiti da mun ji an faɗi wannan kalma?
Wato da mun ji an faɗi wannan kalma a taƙaice, in aka ce Ahlul Baiti su ne wato Banu Hashim gaba ɗayansu
Na'am. Na'am.
da kuma Banul Muttalib da kuma mata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da zuri'ar shi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Wato wa'annan su ɗin ne aka haramta musu sadaka.
Wannan su ne aka haramta cin sadaka, su ne kuma Ahlul Baiti.
To jama'a, mun ji yadda malamin namu ya bayyana mana waɗanda ake nufi da Ahlul Baiti. Ya nuna mana cewa matan annabi sallallahu alaihi wasallama da 'ya'yansa da kuma Banu Hashim da Banu Muttalib.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa'annan su ne da mun ji an ce ahlul baiti, to wa'annan ake nufi. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Lallai darasin namu yayi daɗi, amma ga lokaci yayi halinsa. To jama'a, duka duka a nan za mu dasa aya a cikin wannan shiri namu na yau, da fatan za ku kasance tare da mu a cikin shirin namu na gaba. A madadin bakon namu Malam Abdulrahman Rayyan da kuma ma'aikatan gidan talabijin na Wisal, muke muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.